Duk ma'aikatar da ta zo, za mu tsaya yau, za mu yi gwargwadon hali mu iya yadda muke yi domin mu kula da su. Wanda kuma ba su samu zuwa ba, to muna musu fatan alheri, Allah ya ba su ikon kashe kuɗin gwamnati, amma dai su tabbatar da ba su da natsuwa. Saboda haka nan za mu dakata. Kuma mai girma kwamishina, perm sec da sauran daraktocinku, muna fatan Ubangiji Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Muna godiya sosai da kuka zo wannan gida lafiya. Ubangiji Allah ya maishe ku lafiya. So za ku matso mu yi group photo, sannan ku
Na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara. Za mu so mu ji ya kariyar kasafin ya gudana.
Alhamdulillahi, mun shigo kuma kwamiti sun yi mana maraba da zuwan mu, kuma dukkan abin da muka zo da shi wanda yake cikin kasafin, alhamdulillahi, duka sun yadda da kasafin da aka tsara.
Mai girma kwamishina, nawa ne adadin kasafin kuɗin ku na shekarar 2023?
To wannan ba tambaya ta bace, malam, domin mun zo ne yanzu mu yi defending. Su in suka gama, su za su gaya mana nawa gaba ɗaya suka yi.
Mai girma kwamishina, ga shi kin kare kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Wani irin shiri kike da shi mu ma'aikata ke za ta yi ga mata da ƙananan yaran jihar Zamfara?
To, albishirin matan jihar Zamfara, muna da shiri na musamman. Muna da shirin tallafa ma mata ta sana'a ta dindindin, ba wai a yi a wuce ba, sana'a ta dindindin wadda mata za su amfana da ita gaba ɗaya da ƙananan hukumominta.
A sauran members na wannan kwamiti, muna godiya da wannan dama da aka bamu. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, har mu samu mu gabatar da waɗannan ayyuka masu alheri. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.